To a cikin wata sanarwa ce dai da cibiyar bada labaran Kwankwasiya ta fitar, ta rawaito Madugun na wannan zargi, inda ƙararrai ke nana gwamnatin APC alhakin dagulewar lamura a Kanan.
Amma ina so ku sani cewa su ma su sani dokar da take a ƙasa yanzu, ko ka sa su ta da matan sai gwamna yana da yana aiki. Ba wai ci da shi za ba. Wannan shine doka ta ƙasa wacce da yawa ba su sani ba.
To sai dai kalaman nasa tuni suka buɗe fagen martani da muhawara. Ga Usman Garba, wani mai sharhi a jihar Kano.
Gaskiya yana da hujjar yin wannan kalamai. Idan ka kalli gwamnatin tarayya, kamar tana so ta kare kanta ne a yaushe domin kar al'umma su ce tana da hannu akan abubuwan da suke faruwa. Da ta bar gwamnatin jiha ta magance matsalar kanta, da yanzu ba a nan ake ba.
To sai dai a wajen Rabi Sani da ke lura da lamuran yau da kullum, na ganin lamarin da tamkar dukan juji ne kawai Madugun ya yi.
Zai iya yiwuwa kamar ya daki juji ne domin a ji kukan gwazarma. Irin gwamnatin tarayya ta turo jami'an tsaro. Gware ya tsikari gwamnatin tarayya ta gano cewa ya san ko jihar Kano an san abin da suke shirin yi na sa wasu doka. Tana iya yiwuwa za ta sa dokar ta bacin a jihar Kano kamar yadda ya faɗa. A'a, ba haka take nufi ba, tana so don ta tabbatar da sarkin da take goyon baya. Idan kuma ka kalle shi a wani ɓangaren daban kuma, za a iya cewa siyasa ce tsakanin jam'iyyar NNPP wadda tana cikin jerin jam'iyyun adawa da kuma jam'iyyar APC.
Cikin wata sanarwa da ta fitar, gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce ko kusa babu batun sanya dokar ta ɓaci ko ma ƙwace mulki ga gwamnatin jihar Kano, ba kamar zargin Sanata Rabiu Musa Kwankwason ba. Abubakar Isa Ɗandago daga Kano, RFI.